أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Wannan wani haɗi ne na musamman wanda zai taimaka ma janiban guda biyu duka. Amma wannan tasirinsa da matuƙar aikinsa zai taimaka ma ɗa namiji ne ta ɓangaren abin da ya shafi saduwa ta aure. So da yawa mukan ba da taimako, mu kawo ababen da za mu bayar, mu ce a haɗa a yi amfani da shi, to sai mata su ce za su iya amfani da shi. To abin da nake so ku sani a nan shine akwai sinadaran da in an ba da magani, wato shi ɗa namiji ne zai fi amfanuwa da shi, saboda shi baya yin jinin haila. Duk mace tana fitar da jini na haila a jikinta, to akwai ababen da in an ba ta tasirinsu ba zai kai kamar wanda namiji zai amfani da shi ba. Ina fatan za a lura da wannan. Wannan wani haɗi ne wanda duk magidanci ne ya kamata ya yi shi, wanda ba magidanci ba bai kamata ya yi wannan ba. Saboda idan aka ce ana saduwa ta aure, akwai wasu abubuwa da suke faruwa tsakanin maigida da uwargida, wanda waɗannan ababe su ne sukan zamanto kusan danƙon ƙauna da soyayya a tsakaninsu. Ba wani abu ba ne wannan shine sai dai jin daɗin saduwar. Domin ko kana da iyali ya zamanto ba ka jin daɗin saduwa da ita, ba ta jin ɗanɗanon da ake ji idan ana saduwa, to wannan za ka ga ana ɗan samun matsaloli can da can, nan da nan. To wannan haɗin zai taimaka ma namijin ne matuƙa gaya wajen gamsar da ita macen da kuma ta ji daɗin shi shi a karan kanshi, kamar yadda shi ma yake jin daɗin ta ita a karan kanta. Domin zai taimaka ma jijiyoyi, sannan kuma zai taimaka ma ita kanta gaban nashi ta yadda za ta yi ƙwarin da za ta gamsar da abokiyar zamansa ko mu ce iyalinsa. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN. Lambar Zen za ku kira tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare. Ga wanda yake buƙatar magani da muka haɗa zai kira mu kai tsaye a lokutan da muka ba da ko ya muna saƙon katta kwana. Allah shi datar da mu. Ababe ne masu sauƙin samu. Kullum in zan yi bayani zan ce ababe masu sauƙin samu, domin suna cikin al'umma kullum, suna nan ana saida su kuma suna da sauƙi. Ba abu ne mai tsada wanda zai tada hankali. Na farko za a samu cucumber, ita ce wannan kuke kallon hotonta. Na biyu za a samu ginger, wato ɗanyar citta kenan. Na uku za a samu lemun tsami. Abubuwa gasu nan ƙwara uku. Yaya za ka yi amfani da shi? Ko kuma ke yaya za ki yi amfani da shi ki sana'anta shi domin maigidanki? Yanzu wannan cucumber da ke gaba gare ku babba ce, ga ta nan guda ɗaya. Ga shi nan an yayyanka ta yanka sala-sala. To amma kafin ki yankan za ki feffere ɓawon sama. Wannan ana feffere ɓawon sama. Ga shi nan yanka biyar ne ko shidda. To ya isa. Sai bacin an feffere ɓawon saman sai a yanka ba guda ɗaya duka ba. Kamar yadda kuka ga wannan yanka yankan da nake muku, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sai a jajjaga shi. A samu in kina da abin gurzawa ki gurza, in babu a jajjaga shi guri ɗaya. Sai a samu ɗanyar citta ƙwara biyu masu ɗan girma, a ɓare ɓawon saman ita ma a jajjaga ta, sai a haɗa ta a cikin wannan cucumber da aka jajjaga. Bacin an yi haka sai a samu lemun tsami guda ɗaya ƙarami, sai a yanka shi shi ma a matsa ruwan a cikin wannan Jajjagaggen kokumba da ɗanyen citta. Sai ki samu abin tacewa ko rariya gare ki ko abin tace ti gare ki, sai ki zuba ki matse ruwan kawai ake son amfani da shi. Kina ɗan iya adana shi ya ɗan sanyi sanyi kaɗan ba da yawa ba. Mai gida bayan ya gama cin abincin dare sai ya ɗauko wannan haɗi ya sha. Sauran bayanin sai mu ce Allah ya sa a gwada. Idan an gwada an ga yayi, sai ka sanar da abokananka su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.